A yau ɗin nan kuma muka ƙara samun wani sabon labari inda shugaban ƙasar Amerikan ya fito ya tabbatar da cewa zai yi umarnin sojojinsa, wato zai umarci sojojinsa su shigo arewacin Najeriya domin ba wa Kiristocin Najeriya kariya. Kai, shegiya Amerika. Wato fa duk yadda za ta ɗauke muku hankali ta riga ta sani. Duk yadda za ta yi ta ɗauke muku hankali a tafi da ku yadda ake so, to ta riga ta sani. Wato jama'a, mutane da yawa suna ta ganin cewa wai kamar dan Kiristoci American za ta shigo arewacin Najeriya domin ba Kiristoci kariya. Wallahi ba dan Kiristoci bane. Abu na farko dai, American ta kusan ta kubuce, a Najeriya ta kusan kubucewa ƙasashen American, wato ƙasar American gabaki ɗaya. Musamman lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki. Dan da juyin mulkin nan ya riga ya yiwu, da yanzu America, Najeriya ta fita daga hannun America. Da yanzu mun samu sauƙin tsaro a arewacin Najeriya. Da yanzu 'yan ta'adda ba za su ƙara yin wata 3 a cikin Najeriya ba. Kuma da yanzu mulkin Najeriya ya suɓucewa yankin American gabaki ɗaya, saboda su suke mulkan mu. To kuma sai Allah ya riga ya kaddara ta riga ta tashi. To yunkurin juyin mulkin nan da aka yi yunkuri kaɗai na America na Najeriya shi ya tayar wa American hankali, take ganin cewa ba idan ba ta yi yunkuri ta shigo Najeriya ba fa, aka ɗauki wani lokaci, to fa Najeriya za ta iya kubuce mata a daidai lokacin da kadarorinta ne a arewacin Najeriya jibge, lokacin cin su ne bai yi ba. Kuma tana ganin idan ba ta yi yunkuri ta ci wannan kadarorin nata ba fa, to za ta wayi gari babu wannan kadarorin da ta ajiye a arewacin Najeriya. American za ta shigo da sojojinta ne domin ta yi aiki biyu. Aiki na farko shine za ta ƙara wa 'yan ta'addan ƙarfi wanda suka hana arewacin Najeriya zaman lafiya, sannan kuma za su ci gaba da kashe mutane, da kuma yin ita kuma za ta shigo wajen cewa tana karewa asali, kuma duk inda ta mamaye ba ma sojan Najeriya ba ko shugaban ƙasar Najeriya bai isa je wannan gurin ba. Abu na biyu kuma, za su ba shugaban ƙasar Najeriya kariya, kuma za su sa wa sojojin Najeriya kariya, za su sa musu ido, saboda a yanzu haka sojojin Najeriya za su ga ƙalubale da yawa a hannun gwamnatin Najeriya. Kai, za ma a cire su a gurare da yawa a sa sojojin American domin ba wa gwamnatin Najeriya kariya. Duk dalilin mi? Dalilin sanadiyar juyin mulki. Shi yasa ga baki ɗaya hankalin American ya dawo arewacin Najeriya, ya dawo Najeriya ga baki ɗaya. Ya dawo arewacin Najeriya ga baki ɗaya, kuma tabbas za ta shigo. Amma ina so ku gane jama'a, wannan ba shine karo na farko da a ƙasar American ta shigo Najeriya ba. Idan sojojin American za su iya kawo sauƙi a arewacin Najeriya, idan ba ku manta ba, daga 2020, daga zuwa 2005, 2000, 2000, 20 2015 zuwa 16 zuwa 14, duka akwai sojojin American fa a Najeriya, amma a yankin Maiduguri. A wannan lokacin sun kawo mana sauƙi? Ba su kawo sauƙi ba, sai ma ƙara ta'azzara 'yan Boko Haram suka yi. Mu a yankinmu mun sha mu gajiyar bamba, jirgin American yana zuwa yana sauke wa 'yan Boko Haram abinci, yana sauke musu ta sama suna koma. Wannan ganin idonmu ne muka gani a daidai lokacin da suke cewa za su kawo ƙarshen Boko Haram. To duk masu tunanin cewa wai na America idan ta shigo za a samu sauƙin tsaro ne, sai dai a samu ƙarin tsaro. America aiki biyu za ta shigo ta yi a arewacin Najeriya. Za ta ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi, za ta ci gaba da mamaya domin kwashe arzikin da ta ajiye, saboda yanzu ba inda suka ajiye arzikinsu suka bar shi reserve irin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Kuma duk sauran ƙasashen da suke ganin cewa da suna tatsar arziki a gurinsu fa, to yanzu babu wannan arzikin. Duka ƙasashen wasu sun waye, irin su Nijar da Mali da Burkina Faso da wani ɓangare na Sudan da dai duk wasu ƙasashe, kuma sun yi sauri sun haɗa yarjejeniyar tsaro da ƙasar Rasha ko kuma ƙasar China ko kuma wasu ƙasashen daban. Kuma duk inda aka ce akwai yarjejeniyar tsaro a wata ƙasa mai ƙarfi wadda American take gani idan ta tsokali wannan ƙasar ko kuma ta kawo mata wannan ta'addancin, to fa asirin American zai tonu ne, domin za a tona mata asiri. Kuma idan ta yi yaƙi da wannan ƙasar, tamkar ta yi yaƙi da wannan babbar ƙasar ne, to za ta yi sauri ta janye. Da a ce sojojin Najeriya sun yi juyin mulki, suna yin juyin mulki suka je suka yi haɗaka da Rasha ko da China ko kuma da wasu ƙasashen, da American bata isa ta kutsa ba, kuma bata isa ta shigo ba. To yanzu fa American za ta shigo kuma ta ƙara wa 'yan ta'adda ƙarfi, kuma su ci gaba da kashe-kashe fiye da na da da garu duk inda suke so su kwashi arziki ko na ma'adanai ko na mai, to za su kashe al'umma gurin ne, su tayar da garuruwan gurin, kuma su kafa sansanoninsu a gurin domin iban arziki. Abu na biyu kuma, duk wani tsaro na shugaban ƙasa su za su kare shi, ba za su taɓa bari, ba za su taɓa yadda da wani soja ba. Saboda su sojojin da suka yi yunkurin juyin mulki, kar ku yi tunanin wai sojoji ne daban. A'a, su manyan sojojin da aka sauke su ne suka tsara juyin mulkin. Suka tsara wasu, daga baya kuma asiri riga ya tonu. Shi yasa ga baki ɗaya hankalin Europe ya dawo kan America.
Shi yasa ga baki ɗaya hankalin American ya dawo kan Najeriya, na ce American ka ya dawo kan Najeriya. Duka ga baki ɗayansu, saboda abu ne a cikin sirri. Har yanzu ba su fito sun tabbatar ba. Kuma sun tabbatar da cewa tunda aka fara yunkurin nan fa, sojojin nan sai sun yi juyin mulkin nan. Idan kuma suka yi juyin mulkin nan fa, asirin su tonuwa zai yi. Idan kuma asirin su ya tonu fa, to dole sai sun fice sun bar Najeriya. Kuma zaluncin da aka daɗe ana yi a arewacin Najeriya, to a gwamnatin Najeriya sai an binciko, kuma sai an hukunta waɗanda aka tabbatar da cewa suna da hannu a ciki, kuma da yawa suna da hannun. Saboda haka ba wai 'yan ta'adda kaɗai American za ta shigo ta yaƙa ba, a'a, za ta ba gwamnatin Najeriya kariya. Duk wani wanda suka tabbatar da cewa zai kawo musu targaɗi ko kuma zai kawo musu yunƙuri wajen gudanar da mulkinsu, zai kawo musu canji ko na soja ko kuma na wani dai yanda za a tumɓukar a kawo wani sauyin da ake tunanin cewa ba na American ba, to su da kansu za su zo su yi aikin a Najeriya domin ba wannan gwamnatin kariya. Saboda haka sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma komai zai iya canjawa. Komai da kuke gani zai iya canjawa, don zuwan sojojin American ba shi zai hana wai tsaro ya sauƙi ba, ba shi zai hana a ga bayan 'yan ta'adda ba, ba shi zai hana a ci gaba da kashe mu ba, ba shi zai hana ba, sai dai ma ya ƙaru, sai dai ma a ƙara tayar mana da hankali, a ƙara sa mu cikin masifa, a ƙara sa mu gudun hijira, a ƙara mamaye garuruwanmu da ƙauyukanmu, wannan karan har da state state. Tunda kuka ga 'yan Boko Haram sun fara mallakan jirgi marasa matuƙa, to 'yan bindiga kun san abin da suka mallaka? Dama mun gaya muku a baya, mun ce suna nan ga baki ɗaya arewaci, ko ina ta ko ina sai sun kirkira mata ta'addanci. Duk wani state sai an ajiye mata 'yan ta'adda. Kuma yanzu kun fara gani me yake faruwa a jihar Kano. Tunda kuke kun taba gani an shigo jihar Kano an yi garkuwa da mutane, ko kuma sai sun daura garuruwa kuɗi? To ko a shekaran jiya 'yan bindiga sun shiga garuruwa, ƙauyuka sama da biyar a jihar Kano, sun ɗaura musu kuɗaɗe. Abin da dai muke gaya muku kenan. Kuma a ce American ta shigo, tana shigowa daman za ta ci gaba da ƙara musu ƙarfi, su kuma su ci gaba da mamaye ƙauyuka da kuma tada manya-manyan birane, su kuma su ci gaba da mamaye inda suke ganin akwai ma'adanai, akwai mai, akwai wani abin da suke buƙata da shi, su ci gaba da haƙarsa tun yanzu. Saboda idan suka ce sai nan gaba fa, to fa sojojin Najeriya sun fara kunce zanin, sun fara sa wando. Idan ina nufin nace sun fara kunce zani, sun fara fita daga sahun 'yan daudin, sun fara sa wanduna. Daga lokacin da suka sa wanduna kuma suka karɓi mulki ba, to suna karɓan mulki za su yi yarjejeniya da manyan ƙasashe ne. To American babu yanda za ta yi ta shigo Najeriya ta ce za ta kwaci mulkin Najeriya, kamar yadda bata yi a Nijar ba, kamar yadda bata yi a Mali ba, kamar yadda bata yi a Burkina Faso ba. Duka wannan yarjejeniyar shi ya hana bata yaki wannan gurin ba. To za ta yi sauri ta kankame komai, in ta kama ma ta kori sojojin da suke ba shugaban ƙasa kariya, a mai da sojojin Najeriya tamkar ba sojoji ba, ba su za su ba da umarni ba, ba su da ma amfani a ƙasar. Duk wani yanda za a yi yunkuri soja ya juya mulki, za a je su tare wajen, kuma su ci gaba da sarrafa arewacin Najeriya, su ci gaba da sarrafa Najeriya da kuma kitse manya-manyan kashe-kashe. A lokacin da su sojojin masu su kawo juyin, babu yanda za su iya, kuma in sun gane soja su kashe sa, su kashe saboda ƙarfinsu, saboda ƙarfinsu za su shaka. Za a shigo da bindigu, za a shigo da sojoji, za a shigo da ta kowane ɓangare. Sai dai a ci gaba da addu'a. Ina kira ga shugabanninmu, malamanmu da iyayenmu mata da iyayenmu maza, a ci gaba da addu'a. Don wallahi abin da yake niyyar faruwa a Sudan shi yake niyyar faruwa a Najeriya. Don shigowar American sai dai ma ya ƙara wa 'yan ta'addan da suke cewa za su yaƙa ƙarfi, ba wai ya rage ba. Allah ya sa mu dace, Allah zauna mana da Afirkan mu lafiya, Allah ka mana ƙarshen wa'annan mugayen ƙasashen da suke kashe mu babu dare ba rana.
Labari da ɗumi-ɗuminta, Amurka za ta kawo ma Najeriya hari. Yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a kafan shi na sada zumunta na Truth Social, yake cewa Najeriya ta gaggawan ɗaukan mataki akan wa'inda suke kashe Kiristoci a Najeriya. In ba ta ɗauki mataki ba, su za su ɗauki mataki. Kai, ya ma sa ma'aikatan soja, ma'aikatan yaƙi na ƙasar Amurka ta fara shirye-shiryen kai hari Najeriya. Yanzun nan, yanzun nan. Tambaya na farko da za ku yi ma kanku shine, idan an tashi kai harin nan, ina za a kai? Arewacin Najeriya ne. Idan an tashi kai harin nan, ku rubuta ku aje, ina za a kai ma hari? Najeriya ce. Bari in ƙirga muku jihohin da akwai yiwuwan a kai harin nan a cikinsu a Najeriya. Akwai yiwuwan a kai harin nan a jihar Kaduna, ita ce number one a arewacin Najeriya da na kawo.
Akwai yiwuwa a kai harin nan a Abuja, akwai yiwuwan akwai harin nan Borno, akwai yiwuwan a kai harin nan jihar Kano da jihar Sokoto. Kun ga wannan jihohin da na sa guda biyar, akwai yiwuwan a kai harin nan a nan. Amurka ta ce za ta kawo ma Najeriya hari yanzu yanzun nan. Shugaban ƙasar Amurka ya sanar da wannan al'amarin. Ya rage ga hukumomin Najeriya. Ba wani abin da zan ce wanda ya wuce wannan. Allah ya sa mu dace. A halayya irin na Trump da muka sani muke bibiya, kakku mamaki gobe yaushe, gobe Lahadi, kada ku yi mamaki ranar Monday ku ji wasu biranen Najeriya na ci da wuta. Wannan gaskiya ne, kar ku yi mamaki ranar Litini ku ji haka, saboda haka Trump yake, tsarin shi kenan, haka yake. Kawai laifin Najeriya ɗaya, don ta nuna rashin goyon baya akan kashe Falasɗinawa da Isra'ila ke yi. Amma ya sani mu a tarihi ba wawaye ba ne, kuma muna da iyakan mutuncinmu da ƙimanmu da darajarmu, kuma za mu kare ƙasarmu bi.